Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Ya baba, ga tambaya.
To, bismillah, Kabiru.
Da gaske gidan da tukwane ba sa baki, amarya ko ta je kashe gari sai ta tsere?
Ita matar abin da za ta yi, karta gaggawar fushi, ta kashe aurenta a gidan daɗi, ba ta san gidan daɗi ba ne. Ta ba da kwana 3 ta gani. In ana ɗorawa za ta gani, in ba a ɗorawa za ta gani. To a nan ne sai ta ɗau mataki ta ce ba zan raɓi yunwa ba, ba zan rayu da yunwa ba. Ba ta da laifi. Amma kawai dan kin je gida kin ga tukunya kalkal, shikenan sai ki kumbura ki yaji. So kuwa wanke ta ake, ba rashin girka ba ne. Ka ji zance, Kabiru.
Alhaji Garba, shekaru 3 kana kallon har yanzu a ci gaba da muku uzuri a ƙara baku dama kenan.
To ba ma yi ɗari ne mana uzuri ba, an yi annabin Allah ba dai shekarar 90 da wani abu yana wa'azi, yawa al'ummar lokacinsa uzuri, bai taɓa yin fushi ba. Bare mu yan shekara 8 ba za a yi mana uzuri ba? To wannan aka haife shi aka raine shi, ba fa a more su sai ya bai shekara 12 baya. Kowane irin ɗan adam ne. Idan iyayenmu za su yi mana uzuri, mu mutanen ƙasa mai yasa ba za su yi mana uzuri akan wannan mulki ba? Mu muka faro mulkin, mun karɓa ne fa a hannun wani, ya karɓa a hannun wani. Muke so mu ma mu yi mu gama mu bai wani. Ba haka ba ne, Kabiru? Zancen nan duka kai ke, amma dai mu abin da muke roƙo Allah, abin da ya fi ƙarfin mu ya sani, ya taimaki gwamnatin mu, ya taimaki shugaban ƙasa tunan ba kan ƙoƙarin da yake na tabbatar da alkhairi a wannan Najeriya mai albarka.
Na baba, idan zaki ya murmushi barewa ba ta iya bacci.
Ba za ta yi ba, ni ma ba zan yi baccin ba na gani, domin na tabbatar murmushinsa na kamu ne. Zai hausa ma ko kuma nemo bindiga a riƙe a nuna, ko kuma ta addu'a ya raba, Allah ya raba mu da shi. Me zan yi da zaki? Ai zaki shine ya faɗa da kai ya rutsa ka, amma nan yana ihun zajeji. Kabiru, kana soro kana labula, me ya ranka da zaki? Ya karu kukan zane can na banza da shi da awaki.
Amma lokacin da Shaho ya ce ya buɗe makarantar zaman lafiya, waɗanne irin kaji ne za su je makarantar?
Yan uwansa shahohi irin su mikiya, irin su hankaka, sai su taru. Amma dai kaga kaza ba za ta je ba duk dabararsa, domin in ta je karin kumallo za a yi da ita. Kowa da irin wayansa. Ai gadar da kare ya haura ba lallai akuya ta tsallaka ba, Kabiru.
Garba Kore ya ce duk wata kungara da za a haƙura a tattara domin nasara da ikon Allah tana tare da APC da shugaba Tinubu. Domin dai yadda ya zaɓi zama farasitamol mai kashe zugin zazzaɓin zamani, da ikon Allah da na baɗi ma sai an dasa yalan Bello, al'umma sun amfana da shi.
Abokin aiki, barka da shidima. Wata kalma na gani da shugaban ƙasa ya faɗe ta a yau da zafi, yace duk mai zarginsa akan cewa ya hana manoma samu, a wannan zargi ne na banza, ba ruwansa da shi. Shi abin da yake gabansa ya san an tanadi manoma ne don su tausaya wa talaka su samar da abinci ko? Ya ce to shi ma yunkurinsa ba ruwansa, ko talakan Najeriya an masa noma ko ba ya noma ba, sai ya kawo Najeriya abinci isasshe. Wannan ma ya buɗe baki ya ce ya yi ƙuduri shi mulkinsa ma lokacin da zai hand over da kowane irin shugaba nan gaba bayan ya gama, ya ce abin da zai fara ɗora shi a kai harkar tattalin harkar abinci, samar da abinci a Najeriya da inganta noma da kiwo. Wannan shine burin Tinubu akan talaka, ba zai sake sayan abinci da tsada ba a Najeriya da ikon Allah.
Wasu sun ce sun gano wannan hikima na baba.
Wannan magana da yi mai suka gano damar hikima ce ta yi samar da abinci, hikima ta irin ta sahabbai da shugabanni na baya, annaba da suka shuɗe akan samar da abinci akan al'ummarsu da suke mulka, dan kada Allah ya kama su sun bar al'ummarsu da yunwa da azabar yunwa. Menene
wannan da ya wuce ya taho ana buƙatar ƙuri'ar talakan ƙasa ne.
Tun da aka fara mulkin nan haka ake faɗa. Kuma in yau aka rantsar da shi yana sabuwar gwamnati, in ya zo da abu mai kyau, to abin da mutanen da zake bar adawa za su kallata ya ce yana yi ne don a kuma zaɓarsa. Ɗan Najeriya kenan, baka cika mar buri ko baya cika ma buri, sai dai kai abin da za ka yi kawai ka koma lahira, kar ka ce za ka daka ta kowa, kai iya ƙoƙarin ka ko a gidanka ne, in dai ɗan Najeriya ne ko iyalinka ne, kai iya abin da za ka iya, kar ka daka ta ƙorafinsu. Mun gode wa Allah da wannan buri na Tinubu, Kabiru.
Alhaji Garba, mai hanzari dai shi ke shigo da labarin nadama.
Shi mai hanzari ko? To aka ce kuma a hanzarta a yi abubuwa da yawa, a hanzarta ga sanan abubuwa da yawa aka ce a hanzarta. Mai kiran sallah ma in yana haihuwa hayya ala sala, yakan ce to ku gaggauta zuwa masallaci ko? Ku zo maza mu ta da sallah mai sallah, kira ga masallata. Haka yace. To me zafi abin zafi a ciki?
To a nan ma dai Atiku ya ce gwamnatin Tinubu ta fara bin tsarin wutar lantarkin da ya shimfiɗa shekaru 21.
To sai ya gode Allah yi Atiku, sai ya gode Allah. Tunda an gano wayansa a cikin wayukansa da dabararsa, an ɗauki guda ɗaya a wannan gwamnati. To kaga ba a adawa da shi kenan. An yarda yana da abin kirki kuma yana da gazawa. Ga gwamnati nan ma don ta nuna masa cewa shi mutum ne, ta ɗauko filan ɗinsa na harkar wutar lantarki za ta yi. To kaga ya huta da takara sai ya koma gida. Domin abin da yake so kenan ya ci zaɓe ya zo ya tabbatar da shi. To ga gwamnatin Tinubu nan ta ɗauka, daman burinsa kenan guda ɗaya. To an ɗauka masa za a yi masa ya koma gida, zaɓi takara ta ƙare, ya koma ya huta. Wannan shine aiki.
Da manufofi da tsare-tsaren inganta ƙasa, sai dai idan kun gani a ƙasa ku sun ku ya ku ɗauka ku ce ya zama naku.
Ai in ka ga malami koya yayi, Sannan ya zama malami. Shi kuma mai sake koyo a gurinsa shi ma shi zai sake zama malami. Duk mai girman kai baya tambaya. Tinubu bai da girman kai a gwamnatinsa, yana da sauƙin kai. Shi yasa yake ɗauko shugabannin baya duba dabarar su wadda ta dace, ya duba wadda ma bata zo ba ya aikata. Ai girman kai rawanin tsiya, abin kunya ne dan Tinubu ya ɗauki dabara Atiku, ai ba abin kunya bane wannan. Dabara ce da ya ga ya dace kuma ya zo da ita akan daidai. Ai kamar musulmi ne ya ga ana sallah, ba buƙatar ya tambaya, kawai ya tada sallah. Wannan shine kira. Ka gani Kabiru, wani ne ya koya wani, sannan ake taruwa iya babu makoyi da ba za a samu gwani ba, amma inda makoyi to ana ake samun gwani, Kabiru, da ikon Allah.
Na baba, ga tambaya.
To bismillah, Kabiru.
Da gaske gidan da tukwane ba sa baki, amarya ko ta je kashe gari sai ta tsere?
Ita matar abin da za ta yi, karta gaggawar fushi, ta kashe aurenta a gidan daɗi ba ta san gidan daɗi ba ne. Ta bada kwana 3 ta gani. In ana ɗorawa za ta gani, in ba a ɗorawa za ta gani. To a nan ne sai ta ɗau mataki ta ce ba zan rabu yunwa ba, ba zan rayu da yunwa ba. Ba ta da laifi. Amma kawai dan kin je gida kin ga tukunya kalkal, shikenan sai ki kumbura ki yaji, so kuwa wanke ta ake, ba rashin girka ba ne. Ka ji zance, Kabiru.
Alhaji Garba, shekaru 3 kana kallon har yanzu a ci gaba da muku uzuri a ƙara baku dama kenan.
To ba ma yi ɗariya ne mana uzuri ba, an yi annabin Allah ba dai shekarar 90 da wani abu yana wa'azi, yawa al'ummar lokacinsa uzuri, bai taɓa yin fushi ba. Bare mu yan shekara 8 ba za a yi mana uzuri ba, to wannan aka haife shi aka raine shi, ba fa a more su sai ya bai shekara 12 baya. Kowane irin ɗan adam ne. Idan iyayenmu za su yi mana uzuri, mu mutanen ƙasa mai yasa ba za su yi mana uzuri akan wannan mulki ba? Mu muka faro mulkin, mun karɓa ne fa a hannun wani, ya karɓa a hannun wani. Muke so mu ma mu yi mu gama mu bai wani. Ba haka bane, Kabiru? Zancen nan duka kai ke, amma dai mu abin da muke roƙo Allah, abin da ya fi ƙarfin mu ya sani, ya taimaki gwamnatin mu, ya taimaki shugaban ƙasa Tinubu akan ƙoƙarin da yake na tabbatar da alkhairi a wannan Najeriya mai albarka.
Amma lokacin da Shaho ya ce ya buɗe makarantar zaman lafiya, waɗanne irin kaji ne za su je makarantar?
Yan uwansu shahohi irin su mikiya, irin su hankaka, sai su taru. Amma dai kaga kaza ba za ta je ba duk dabararsa, domin in ta je karin kumallo za a yi da ita. Kowa da irin wayansa a yi. Ai gadar da kare ya haura ba lallai akuya ta tsallaka ba, Kabiru.
Muna fatan kenan 'yan Najeriya tun da basu gamsu ba, yana da wahala su ƙara yin rakiya.
'Yan Najeriya ba su gaya maka ba su gamsu ba. Su suka zaɓi gwamnatin Tinubu, su za su kuma zaɓar gwamnatin Tinubu da ikon Allah, da ikon Allah wannan abin zai kasance. Ai al'amuran Allah shi yake zaɓa kowa nasa. Shugabanci ma Allah ne yake bai al'umma. Su mulki al'umma dan ya dace da wannan al'ummar. Al'ummar duk da ka gani a duniya Allah ne yake kawo musu shugaba. Ba wai su al'ummar ne suke zaɓar wani zama shugaba ba. Ai akwai wanda ya fi Tinubu daraja a Najeriya, amma Allah bai baya mulki bai Tinubu, saboda Allah ya ɗauki Tinubu ya bashi ne dan shi ya dace da mu, kuma za mu ci gaba da roƙon Allah ya gyara mana ƙasar mu. Babu ja a nan, aikin Allah ne, Kabiru. Allah ka maimaita Tinubu kujera.
An ce ku tausaya Kwankwaso bayan an hango Sanata Hanga da Sanata Kabiru Gaya tare da shugaban ƙasa a fadar Bila bisa rakiyar Sanata Barau.
Ai duk mai rai abin tausayi ne, duk mai rai abin tausayi ne. Shi ko Barau, ai kaga shi ne mikiya mai hangen nesa a cikin Kwankwasiya yake ɗebe mata yaya ko? Tun farkon gwamnatin Barau, tun da aka kai majalisa yake karɓar 'yan Kwankwasiya, har ma wasu suke cewa a wanki gara, suke dariya. Ina kallon su, ya karɓi ƙarami, ya karɓi babba, ya karɓi mata, ya karɓi maza, ya karɓi dattawa, ya karɓi matasa. Bai taɓa jin wasa ba, bai taɓa dakata ba, sarkin yaƙin APC a Najeriya. Ga shi nan yau yana karɓo gaba da gaba, wato abin da ake nufi kafaɗa da kafaɗa da Kwankwaso. Kabiru Gaya ma haka. To yanzu in sun je sun gano ƙarya, sun ce Barau kai ne jirgin fito kamar yadda yara suke yi, mu ma mun gane gaskiya, yau ka fitar da mu. Ya kama hannunsu ya kai su gurin shugaban ƙasa Tinubu, ya ce ga 'ya'yanka, 'yan uwanka, abokanka. Ai sada zumunci ne, ga ladan duniya ga ladan lahira, Barau haka zai samu da ikon Allah. Irin wannan zumunci ya ta karɓa, tun yana karɓa ne madariya har za a gane shi ne sarkin yaƙin APC a Najeriya, Kabiru.
Amma Bahaushe ya magana na baba.
To ya ce me?
Me bin zoma ya biya lokaci ɗaya, tabbaci hakika zai kwana da yunwa.
Ai inda rabansa sai ya wari ɗaya ya bi, yana bin su da gudu za su haɗa a gaba sai ya tadda su su biyan ya maki. Rabo sai mai shi. In dai rabansa ne ba su da wayan banza, wayansu na wofi ne. Kuma duk gudun da za su yi su gama gudun su, sai sun koma sun kwanta suna bacci ma ita da su ya danne kayansa in dai rabansa ne. Ai ka kiyayi wa da iza Allah ya hana hasada ai ko? Ya ce kar kai wa kowa hasada saboda ba za ka hana shi rabansa ba a duniya. Allah ka raba mu da bakar hasada da fara hasada.
Na baba, idan zaki ya murmushi barewa ba ta iya bacci.
Ba za ta yi ba, ni ma ba zan yi baccin ba na gani, domin na tabbatar murmushinsa na kamu ne. Zai hau sama ko kuma nemo bindiga a riƙe a nuna, ko kuma ta addu'a ya raba Allah ya raba mu da shi. Me zan yi da zaki? Ai zaki shine ya faɗa da kai ya rutsa ka. Amma nan yana ihun sa a jeji, Kabiru, kana soro kana lafula, me ya ruwanka da zaki? Ya karu kukan zane can na banza da shi da awaki ba.
Amma me yasa idan aka ba wawa kyautar rawanin tsimma sai ya ɗauka an bashi sarauta?
Yana ganin alama ce. Ai duk abin da yake kan masara ke tsimma ne, komai kyansa.
Komai haskensa ba wauta ba ce. In ka bai wa rawani ka ce ga rawani, kai kai yaudar kanka, shi baka yaudare shi ba. In kai kana nufin ka bani rawani da zuwa yaudara, kar ka naɗa shi ko ka yaudare shi, ba Allah ne mai naɗa ba? To no so nawa bawa ya koma sarki a duniya? Ai an yi da yawa ko bayi sun koma sarakuna. Ina ruwan Allah? Shi yake zaba mai bayar ga wanda ya so kuma ya karɓe ga wanda ya so. Allah ka maimaita Tinubu mulkin Najeriya.
A yau ne gwamnan Kebbi da Nasir Kauran Gwandu ya aurar da mata da maza 600 a karo na uku.
Ai aikinsa ne, kwanaki ma mun yaba masa da yi auren wasu aiko. Ka gani, ɗaya daga cikin abin da yake hana ruwa yawan zaura da manyan 'yan mata. Ai a gargajiya ma ba a san 'yan mata su yi al'ada a gida ko? To zabani ya kai yanzu budurwa ta shekara 30 40 wai ta budurwa ce, ta sai da cincin, ta sai da awara har ta gaji ma, sai ta faɗa da makota. Kuma abin takaici matasa suna kallon ta yasa da wani gurin su yo aure, sai ka ga ma an auro kannanta. To wannan duniya, to Kauran Gwandu ya ce ba zai yarda da wannan a garin Kebbi ba, ko dan a dinga ruwan sama. Ya ce to rashin ruwan nan ma yana ɗaya daga cikin rashin aure aure. To mu ɗaure mu aure yaran nan, a aure zawara, a aure yan mata. Kauran Gwandu mun gode maka. Ai ana irin wannan da a jihar Kano. Wannan abin da Kauran Gwandu yake musulunci ke wa shidima. Gwamna ne mai adalci, mai jin kan al'umma. Haka APC gwamnoninta suke, Kabiru. Duk gwamnan APC ba da wasa yake yi ba. Akwai addini, akwai kishin al'ummarsa. Allah ya saka Kauran Gwandu da alkhairi.
Amma dai gwamnan Kaduna Uba Sani naka.
Eh, Uba Sani namu.
An ce zai rikita APC, zai ɗauko Kirista mataimakin gwamna a Kaduna.
Ai ba shi ya fara ba, kuma adalci ai abu ba abun kunya ba ne. Ai garin Kaduna gari ne na Kirista da Musulmi. Menene laifi idan ya ɗauko Kirista ya bashi mataimakin gwamna? Su Kiristocin ai masu kishi ne da halacci, za su saka masa kuma za su saka a Kaduna. Ai gari ne na mutane gaba ɗaya, da malam a Kaduna da fasto a Kaduna. Wa Uba Sani zai kora? Waye ba nasa ba? Waye kuma zai mar adalci ba? Mun gode maka Uba Sani. In ka sami Kirista mai kiwon lafiya al'umma, mai kishin ƙasa, ɗan gargajiyar Kaduna mai son Kaduna ta ci gaba, ba shi kujerarka, ba shi mataimakinka, izo ya mataimakinka. Za a zaɓe ku kuma za mu yi muku addu'a da fatan alkhairi.
Ya cika Peter Obi ya ce idan ya faɗi zaɓe zai goyi bayan wanda ya nasara domin a gyara ƙasa.
To a nan ya yi hankali, faɗuwar ya gano, faɗuwar ya gano, wai tsoho zai mutu ina wasiya ga yara. Ina ku ji tsoron Allah, ga kurakurai na ga daidai na, amma in na mutu abin ne na a kira malam wani yi min sallah ko haka suke cewa. To shi ma mutuwarsa ya gano yake kira a yi mar sallah. Ka gani, in ka faɗi za ka goyi bayan wanda yake kai, to shine zaman ka lafiya. In ku kace za ka yi bore ka tada fitina a ƙasa da kai da wani mai jar hula, to garin ku ne zai waye muku ba haske. Sai ku gari sai dai ku dinga tambayar rana ta fito, Kabiru. To kaga irin wannan ai bakar rana ce ba za su ganta ba. To a nan Peter Obi muna yaba masa. Ba wani abu da ya rage illa ya goyi bayan Tinubu. In
Allah Alhaji Garba ba a shan romo da cokalin aro.
To ai shi nakan ma iri ɗaya ne da na aron ko? To ai wanda ka so ma aro Allah ya baka. Hatta tafin hannunka ai aro ne, Kabir. Shi aro ba abun kunya ba ne. Kai da yanka aro ka mayar. Kar ka riƙe, shi ne abun kunya. Amma aro abun kunya ne? Mutum nawa ne zai je ya sha shayi ya ba da kofin sa yake zuwa ba gun mai shayi? Kana zuwa gun mai shayi da kofin ka ne, Kabiru?
A da na nake siwa in zan je.
A to kai baka yarda da kanka ba. Irin abin nan ne na son zuciya. To kamata in an ganka a ƙwace kofin ka ka sha da na al'umma. Ai albarka al'umma tana ji.
To nawa ne in za a yi maka aski zaka ce ga askar da za a yi maka ba ruwan kartawan zami na baba?
To wannan bai yarda da kowa ba, kar kowa ya yarda da shi. Duk wanda yake zuwa gurin zami da askarsa to kar a yarda da shi. Wata kalma ba ya da lafiya, imani ne da shi. Tasa cutar ce a jikinsa, ya ce bari in bar cutar nan iyani kan in yaɗa ta ko? Ya ce to kan in yaɗa ta ta zaga duniya a ce sanadina ne, gwaran bar cutar nan iyani an je da abin aski na. Mun gode masa mai abin aski shi kadai ƙwarai kuwa. Ai duk wanda ke jin tsoron jama'a kuma jama'a su ji tsoronsa. Haka ya kamata, Kabiru.
Ministan tsaro da Bello Matawalle ya ba sojoji umarnin Operation No Mercy domin hallaka 'yan ta'adda.
Haka tun farko ya kamata a yi. Wannan al'amari fa na tsaro za a kawo ƙarshen sa. Allah ne ya saukar da wannan irin bala'i a duniya, shi yake maganin sa. Muna
roƙon takensa babu sani ba sabo ba ahuwa.
Haka ya kamata. Ai kyan namiji a gan shi a tsaye, komai dare a ce ina tsaye. Ai haka ake so. To wannan lamari Allah ka taimaka.
Yana tsaye yana me na baba?
Yana tsaye yana abin da ya kamata, ko dai lafula ko zance, duk abin da ya kamata ya zai yi, ko ai aiki ne mai shi. Wannan lamari Allah muna roƙonka dan arzikin Annabi Muhammadu ka tsare mana Najeriya.